Kake min juye da shi ne? Ko ba ka ji na?
Ai ka ce me?
Da wani irin bakin man ma kake min juye da shi ne?
Bakin mai. Amma dai
ABY fa, ABY fa za ka dinga sa kake nake so ka samu ba.
eh to amma ka san ai ba zan ma juye da man gyaɗa ba dai ku.
To in ba za ka yi min da man gyaɗa ba, ga wanda nake so ka samu, ai sai kamata ka samu.
To eh biye ka ce in ban samu na yi cuwa ta ba, ba za a ce. Bari dai in je.
Don haka nake samun matsala da mota. Kullum ni kenan ina kan hanyar gyara.
Ga ganin takalmi ma da kyau.
Duk ka lalata min injin mota gaba ɗaya, ba ka yi min juye da man da ya kamata ka yi.
Aha.
Ka gyara min komai yayi.
Ai alfarman Muhammadu.
Wannan fa.
Ai ka san canja shi akai. Dole.
To Allah sa dai ka min yadda ba zan dawo ba.
Ai ya gama amfani ma kaga na yi shot da shi. Ah, baka ban kuɗin gyaran ba.
To sai ai wani shi zan yi.
Ya to, a dai fara ba da.
Karɓi mana.
Haba. In na ami kuɗin gyaran nan wannan ɗaya ta kare. Kaga wannan a kare take. Idan na amshi wannan kuɗin wannan ma ta kare.
To nawa kake so in baka?
In gama wannan wahalar gyaran nawa ni na samu.
Ni kenan kullum ina kan hanyar gareji. Wannan in baka wannan kuɗin kuma har ka sai ka raina?
To ya ba zan rena ba, ni nawa zan sa aljuna kuma nawa zan sa a gareji. Haba.
To bari in ƙara ma. In baka wannan kuɗin ka raina?
Ya ba zan rena ba to.
Ni kenan kullum ina kan hanyar gareji. Ni nake ƙoƙarin ma in ƙara ka. Ga man da nace ka samu ABY, sai ka samu man da haka dama.
Ƙara ta za kai.
To ba zan ƙara ka ba.
A wai daman kotu tana hukunta nakasassu.
Akwai wanda baya ƙarƙashin kotu?
Ni dai ban taɓa gani kotu ta ɗaura gurgu ba.
To za ta fara ku da kanka.
Kawai ka ba. A to ka ba haƙi na ka tura mota.
In dai ba za ka samu man da nake so ba, dole zan kai ka gunda a hukunta mun kai.
Wallahi haƙi na kawai za ka ban sannan ka ja motar nan.
Kai? A lokacin kuwa?
Wallahi an ba haƙi na za a tafi da motar nan.
Ya To bari ƙara.
Wallahi.
Ka kosa ko?
Wallahi ka ƙaru.
Kuma idan na je na ga gyaran nan bai mun ba, sai dai ka ji kira.
Gobe ma ta dawo ba ta yi ba wallahi ka biya zan gyara.
In ba mai ana dawowa mu me za mu ci?
Mu idan ba ma lokal gyara ana kaiwa a kawo mu me za mu samu mu ci.
A haka za ka ce?
Allah ya sa ta lallace gobe.
Kai jama'a. Wasu na arziki, wasu na cin wuya.
Yawwa. Yawwa da Allah, na kawo fentin motar nan ne, to an kusan gama amma so nake in an gama ina son in sami wanda ya iya aikin waya da Allah.
A'a, wai mu aini ne kankat.
Kai da Allah gafara can, ana neman mata wanda za su kai din waye kuma.
Ka daɗe wayan mota.
Ka san gareji nawa na wuce na taho nan dan saboda a zo a yi min wannan aiki?
Ai baka san waye ni ba.
To kai waye? Banza ne kai. Kawai ka nemo min wanda za ta iya min wannan aikin da Allah. Zo a yi eh yawwa.
Gane ka fi son mata aikin. Eh to ba wani abu kaka damu. Ai ni kun ba ni a nan ba sai dai Fati Kala. Ita kaɗai ce ta iya aikin wannan mota.
To kira min ita, nemo min ita.
Ma Alhaji ina ruwan kai ka fiye son kurege baka dai.
Eh.
Fati! Kala! Allah ki zo.
Yes, Oga.
Ki zo.
Kai ka iya aikin waya ne? Aikin waya ai gaya mun an ce sai mata.
Ogasa.
Yawwa, haba kai fa.
Ki je ku ƙara ku magana.
Ah, Alhaji.
Hajjaju. So nake yi idan an gama mun fentin wannan mota.
Allah ya raba ka da coci.
Ina so kin iya gyaran waya ai ko?
Allah ya raba ka da spark.
Ba ka da matsala.
Yawwa, to shine.
In dai wannan ne in ka zo gurina, kaf Najeriya an gama oga.
To masha Allah, to haka yayi.
Ni ce wa yaron na gyaran mota.
To yayi haka. Kin ga dai babban mota ce, zaki iya ko?
Ai wannan za ka ga aiki.
To shikenan.
Aiki ba?
Eh.
Za ka ga wayarin, iya wayarin. An gama.
Yawwa, kin dai ga motar ai babban mota ce ko? Zaki iya aikin ta ko?
Ai kar ka damu kawai Alhaji.
To alhamdulillah, to alhamdulillah.
An gama. Ka sha kuruminka.
To shikenan, masha Allah.
Za ka ga aiki, iya aiki.
To shikenan, to ba komai.
A'a.
Bari a kammala, bari mu gama da shi fenta din ko?
Ba matsala Alhaji.
Eh, to shikenan.
Kar ka ji komai.
Yawwa, to masha Allah na.
An gama. Lamtsi. Za ka ga aiki. Wayarin ba? Za ka ga wayarin, iya wayarin. Ha, wai wai wai. Kai.
Wai Rabi, sawu na biyu.
To, me ya faru?
Kwana biyu gaba ɗaya na ji ki shiru, ba a kawo min kaya, me ya faru?
Kai dai bari. Ɗazu-ɗazun nan wannan direban shi ma ya gama min complain akan wa'innan abubuwan. Wallahi wani ɗan ƙaramin mutum ne fa oga ya kawo, in ka gan shi ɗan haka, amma ya addabe mu, ya fitine mu, rasa inda za mu saka kanmu da shi. Babu dama ki haka idan shi na nan ƙyar akan ki, ba dama ki haka idan shi haka. Na ce fa ina aiki fa, na ce miƙo min kaza, miƙo min kaza, mutumin na ashe yana kallo na. Na jiyo na zabga mashi mari, na ce uwar me kake kallo? Sannan ya zo yana bani haƙuri, na rasa yadda zan yi da wannan. Yanzu gaba ɗaya garejin nan shiru, ba wani abin da ake samu, ba wani abin da yake shigowa ya haka ya haka, shiru babu. Shi yasa ka ji mu shiru kwana biyu, amma ba wai babu ba ne. Ba yanda za a yi a ɗan fito da abu ne yanda kowa zai samu. Wallahi shi yasa ka ji ni shiru.
Kin san me za a yi? To kin san me nake so da ke? Idan ku ba za ku iya ɗaukan mataki akan shi ba saboda kuna tsoron oganku, ni ku banni a cikin ruwan sanyi a silale zan yi maganinsa.
Dan Allah kai mana magani shi, mu dama ya ishe mu, marasa inda za mu yi da shi wallahi.
Zan muku maganinsa. Ai ni bari in gaya miki, duk mutumin da zai mun katsalandan a harkar neman abinci, to wallahi a shirye nake in kawar da shi.
Komai ya tsaya. Da Allah ka kawar mana da shi. Haba, ya fitine mu, mun rasa inda za mu yi da shi.
Karki.
Komai ya ƙi ya moving yanda ake so, komai sai haka haka. Haba.
A'a, ba dai kin kwatanta min shi ba?
Yana nan aka gan shi ɗan haka.
Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki.
A gama mana da shi
Wata ran sai kun neme kun rasa a cikin garejin nan.
haka mai.
Ni zan yi maganinsa.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mai gida, sannu da aiki. Da Allah me fentin nan nake nema.
Eh?
Mai fenti.
Da fenti wannan fenta?
Fenti. Eh.
To ai kun ga gurin a rufe ko ke ce da 407 ɗin nan?
Eh, ni ce.
Wallahi kuma kaga ya sa ta wajen fentin kuma yau kamar an ɓarɓar man rashi ne. Ku yi haƙuri, kun san yawanci aikin yayi yawa, kun ga wannan ma jiransa take, akwai gyaran da aka yi a baya aka sa wannan ake ɗaɗɗaurewa live ya fita bida, amma ku yi haƙuri. In Allah da gobe in kika dawo da misalin ƙarfe 8 ma in Allah da wannan zai wannan, ki yi haƙuri an kusan gama insha Allah.
To shikenan, mun gode.
Ai haƙuri. A ina kuke ne? A ɗaya mana ita ai rayuwa kam.
Ai ba matsala ka bace, kawai dai an tambaya ne.
A'a to matsala ta ai kuma ni ina da matsalar soyayya, in ba matsala wani ba ai kila ina gani zan ɗan ƙyasa ko.
To ai ni na fi ƙarfin ka. Sai an jima dai kawai, eh.
Ko osis ce fa ba langiro ba ce da ke ba, kila ma baki akai. Kaji ta fi ƙarfi na ina.
Yakwa, ai ina gaya muku. Wa eh
Tsaya, tsaya me da abin kar ka fasa min hanci. Ba mu labari na Indiya.
ai ke da nake ai ina gaya muku. Ni din ba na wasa ba ne da dan Daudu ya kama kaza. Wani dan Indiya na gyara wa mahin. Wallahi ya ce turo account ɗinka. He na ji gyaram. He da kai na yi buga.
To, me aka biya min?
An bar za ki tayi. Ke ma an biya miki, kin samu tayi. Ke ma an biya miki nunan rana.
A su dai, su dai, su ɗin dai.
An biya miki ke ma.
A ka dai biya musu dai, a hakan naka kake gyaran mashin? To wa ma zai kama gyaran mashin idan ba malalatacce irin ka ba?
Kwarai ƙwarai kuwa. Ke ma bana za ki tahi.
Kuma da ba ku da aikin yi kuka tsaya kuke biya maka gani ina da abin yi.
Iya ma da zaka ce ka gyara mutum mashin.
Wallahi kin tahi.
Yaushe zan A'a.
Ke ma an biya miki. Sau biyu za ki tahi. An biya miki sau biyu da wanau. Mai gida na ma yanzu ya baiwa ya kai
Kai, ina ka je kwanan ka biyu baka je gareji ba?
Wallahi mai gida a tahe nake ba.
Kai har ka kai iskancin da zaka ki zuwa gareji ka to wajen mata ka zo ka zauna.
Su suka kira ni. Don Lailu, da Lailu yake biya musu.
Daidai kenan. A'a, dakata, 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 dakata.
Ya ku hauka.
Kan dalilin.
An da na da ki banza.
A'a, iyakanka da shi. Sai da shi za ka yi shi ba Ko me haɗin ka da mu da za ka zo ka kawo bulala?
Na da ki banza na da ki waje wallahi. Idan ban kare tsuga miki ba.
Wallahi ba za ka tsuga mana ba. Akan me? Akan me?
Ko za ku rama ne?
Ka koma za mu rama.
Na fi ku hauka wallahi.
Me ya kawo ka rama? Akan me?
To me ka ku ba ku san mahaukaci ba ne?
Kamar ya mahaukaci.
Ba ku san mahaukaci ba ne?
Ina wani mahaukaci mahaukata ne.
Kasan ka yake aiki, ina ruwanka da shi?
Ka wuce.
Ina ruwanka?
A gareji na ki.
Ka wuce ka bar garejin nan, ka wuce.
A garejin ka kai kake da garejin?
Ka wuce ka fita.
Idan kana da garejin a ganka
Haka kawai.
Kai.
a haka?
In kana da iko da shi ba ka da iko da mu.
Ke. Ogan kuma ya ja da ni ya faɗi.
Ka wuce ka fita.
Waye? Ai wallahi ko mu mun fi ƙarfin ka wallahi
Wannan buhun banzan.
To wannan kuma tsakanin tsakanin
bare ogan mu. A dai ƙara dai gaba.
Na rantsi da Allah in kuka takuran idan ban haɗa gobara a garejin nan ba shege ne.
Karen dai bata karɓu ba.
Ai ko ka haɗa mana kowa ya ƙone.
Mu kai kai ka taɓa ganin gobaran mata?
Mana kowa sai ya ƙone.
Allah san ƙara zuwan da shi a nan gurin.
Muna yi wa Allah godiya Da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'an nan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir, a ranar 16 ga watan Oktoba zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange Marhaba Plaza na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru daidai gadar Dangi SKY Plaza Bene hawan farko shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Wa ya sako babin hira a girma mai ratawa ya nufa ko bai kai ba. Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin mata.
Sa wannan mana. In wannan ba zai yi ba, an sa wannan.
Kai.
Yaya dai?
Wallahi wannan aikin da wahala yake. Ha. Wai mu shikenan kullum a gindin mota za mu ƙare?
Ai in kika ga kin ƙare a gindin mota ke kika so.
Allah ko?
A'a.
Yanzu ya za a yi ne mu ɗan jona?
Sai kin yi jan ido. Ai ba haka kawai kina zaune za mu zo mu same ki. Ni ma baki ga sai da na yi jan ido sannan na tutsa kaina cikin saraba jan wuya ba.
Kuma fa haka ne. Yanzu ya za a yi ne ɗan
Yanzu kin ga ƙarasa ɗaurawa, za mu san yadda za a yi, za mu yi magana. Za mu yi magana.
Bari in gama kafin oga ya mun magana.
Ka ma mai da ni cikakken mahaukaci wallahi. In tura ka je ka siyo min bakin mai, sai ka je ka siyo min wani bakin mai ɗanye da an zuba kwana 3 ya fara haiki.
Baka sallama ta.
To kaga nan ne kamfanin ABY. Wallahi ka ma daina min hankali.
Ni ma ka rena min.
In tura ka je ka siyo bakin mai, sai ka je ka siyo ɗanyen bakin mai.
Kana ban na mota.
Ana zuba sha inji kwana 2 ya fara sha.
Kana ban na mota.
To sai na baka na mota, kai ba sana'ar ka bace. To daga yau sai yau. Nan shine kamfanin ABY.
Ai na sani oga.
Ka sani.
Yi mana.
To masu inji kake mugunta kenan.
Ah, to ai baka ban na mota ne, ni ma tuwa na daɗe da sanin kamfanin nan.
Na rantse da Allah lokacin Lokacin da
wannan kamfanin na ABY ai fitacce ne.
To kaga daga yau sai yau. Nan kamfanin shine kamfanin ABY. Nan.
Oga ai na sani.
Au ka sani kake masu abin hawa mugunta.
ABY a Najeriya ma bai sani ba. Baka biya na ne, nake na mota nake.
To kuna rantse da Allah lokacin da aka maran na so in kashe ka wallahi.
Ni aka kashe ni.
Wallahi mu je mu shiga ciki. Mu je mu shiga.
Wai ina rabujan wuya, ina rabujan wuya, ita fa na ba gyaran motar nan fa.
Rabujan wuya ba ta nan.
Kuma ni ta ba wa wannan mota ta ce in gyara ta, kuma in akwai ɗan da ya isa ya ɗau mota a nan bai ban kuɗi ba, Allah ya
Wai ya za a yi mu kawo gyara a samu takurarren mutum a saka mana a cikin mota?
Takurare ka ce mun?
Eh.
To wallahi ka ci inji.
Abin da ya bani mamaki kenan, kai haka ake gyara, ka zo ka shiga cikin bonnet ɗin mota?
Ni kake cewa takurare?
Takurarre, an ce ma takurarren.
Wallahi kun ci inji.
Kai kama da mai gyara ne?
Wallahi kun ci inji.
Za ka sako kai mun sako da kai ne.
Ai ko sai ka fito daga motar nan. Sai ka fito daga motar nan.
Kai ka ga mutum ɗan tsali da shi amma ya nauyi tsiya. Aje mana.
Kai mu kawo gyara kawai ka zo ka
Waye ce ka shiga cikin bonnet ɗin injin motar nan? Ka ce mana ta ci inji.
Na rantsi da Allah ka ci batir.
Ina ba ai batirin ba shi ciki. Duba mun batirin nan dan ban ma yadda da wannan ba ma. Ni tunanin da nake ma anya wannan a wajen nan yake.
Na fa fi ku ka.
Ban ma yadda da shi ba gaba ɗaya.
Wai waye kawo shi gurin nan ma?
Ka gani kai? Ka gani ko? Ka ga abin da nake gaba ko?
An gyara motar ba wallahi babu.
Irin waɗannan Wallahi wannan gidan zu za mu kai shi.
Gani.
Ni wallahi kun ci injin ɗin nan ma ya dame ni wallahi. Wai ni ya yau na ga jikinki duk ba daɗi ne? Ko ba kya jin daɗi?
Wallahi akwai abin da yake damuna ne.
To.
Damuwan gida ne wallahi. Baba ya takura mun, ya uzura mun. Gani yake wani kuɗi nake samu. Yau ya ciyo bashi, gobe ya ciyo bashi. Kuma a yi ta zuwa ana nema na, ana kira na a waya. Ya ta cewa in bashi kuɗi. Gani yake wani kuɗi nake samu, kuma ke kin ga garejin nan ba wani aiki muke samu ba, sai an kawo tukunna muke samun kuɗin. Kuma kwana biyu babu aikin. Amma shi ya kasa ganewa, shi ne kawai abin da yake damuna.
Amma a shawarce, me zai hana mu je mu ɗauki wancan tsohon injin ɗin da yake aje? Mu je mu siyar sai kika yi mai kuɗin. Ko? Haka za a yi. Ai kin ga tsohon injin ne can yana aje ba amma san da shi ba tukunna.
Shi yasa yake burge ni, kanki yana kawo ta.
Haka za mu yi yanzu. Abin da za a yi, idan na wuce na je na hau kan dakalin ki cicciko sai mu wurga shi ta baya. Sai mu je mu ɗauka, tunda yanzu kin ga garejin nan duk ba su fito ba, ba kowa. Kawai abin da ya kamata.
Mu je to.
A garejin mata wa ya sako babin hira, a girma mai ratawa ya nufa ko bai kai ba. Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin mata.
Tambaya kake waye? To fito ka ga waye, isasshiya ce da mallaka. Ba za ka fito ba ne?
Asabe.
Me?
Me ya kawo ka nan?
Ni kake tambaya me ka ni gidanka? Ni kake tambaya? In yi a hankali? To ai ita ma matar da take gidan ta san ni mace ce kuma ta san darajar mace.
Dala kamar je ana. Mu je.
Wa, in je ina? Ai matsawa ma za ka yi shiga gidan sai in gaya mata me ya faru. Saboda haka ta min guri ta taya ni murna kuma a sauke a bikin suna a gidanka kuma a ban ɗaki.
Asabe. Sai in baka kuɗi mana.
Ina za mu je? Ai zama daram cikin gidan nan ma za ka matsa min in shiga. Sai na gaya mata duk abin da ya faru, saboda haka ɗaki za ta bani in zauna.
Ehen, zan kama maka ɗaki.
Ai bikin suna. Eh, ka kama min ɗaki a cikin gidan nan za a ban ka haɗa mata biyu ga ni gata.
Dan Allah, wannan ba magana ba.
Saboda haka ɗau nauyi na, ba za ka kashe min uwata da bakin ciki ba, sai dai matarka da kai da ita ku mutu, ba dai ni in mutu ba.
Saya Asabe. To amma na gaya maka da gidana da gareji ba ruwanka.
Ka san da haka? Ni?
Ko ina ne sai mu yi magana.
To a hanya aka same shi, amma kuma a gidan nan za a karkare ta.
Ko waya ta yi.
Saboda haka ka matsa ma Ka matsa na ce in wuce.
Allah. Mu je nan mu yi magana.
Ba inda za ni shiga daram.
Mu je gaba kadan. Sai Sai baka kuɗi.
Gaba ina? Ai ciki zan shiga, in baka matsa ba zan ture.
Da Allah ka mu je mana.
Ba za ka matsa ba wai?
Kai, ina. Ina wallahi ba ku isa ba, na rantsi da girman Allah ba ku isa ba, wallahi in kun isa Allah ya tsina. Kuna ina ne wai? Kuna ina?
An isa Allah ya tsire idan an isa. Na rantse da girman Allah wallahi ba ku isa ba.
To, bala'ayya masifaffiya.
Haka kawai daga ɗaukar adashe, haka kawai daga ɗaukar adashe.
Bala'ayya masifaffiya.
Ai wallahi dama ke ranar na ce sai na karya ki idan kika kuma.
Me ya faru?
Ta ya za a ce in ɗauki adashe ina nan in yi aiki in nema da zufa na da gumina kuma sa'an nan a ɗauke min kuɗi? Idan kun isa Allah ya tsine idan ban jaza wa kowa asara a cikin garejin nan ba.
To wa kike nufin zai ɗaukan miki kuɗi?
Ina jin ki. To wa nake nufi? Shi wanda ya ɗauka ya sani a fito min da kuɗi na ko kuma in tada bala'in cikin garejin nan na rantse.
In ma ke kika ɓoye kuɗin ki kika ce an ɗaukan miki kya fito da kayan ki.
Wai me ya faru ne?
Za a fito min da kuɗi na aka sace.
Oh, no, an mata sata.
Na ji kina ta ranka da ƙara kina wai addu'a Allah Ubangiji ya tsine mikin ba to dama amin.
Eh, idan ba a fito min da kuɗin ba, abin da nake nufi in ba a fito min da kuɗin ba kai ni wallahi ina ma zargin ka dan ranar da na aje ina aje jaka da kai kaɗai ka shiga ciki ɗauko sufana.
Ke da Allah wannan adahi kika yi. To ke ina arzikin da zaki adahi ke yanzu zaki wani adahi arzikin adahi kike da yi?
To gashi nan kuwa na yi har ka zo ka ɗauka, gashi na yi har ka ɗauka, ina magana kana ce min ƙarya nake, ba ni kuɗi na ka fito min da kuɗi na.
Ƙarya kike yi. Ba ki da arzikin da ake adahi. A la yarinya ke ba ki da kunya?
Dawo da shi.
Yarinya ce ni?
Ke wace?
Ɓarawo ya bayyana.
Yarinya ce ma ni da Allah ban ni ai so nake na sa shi a cikin ruwan.
Ɓarawo ya
Ai
Ni zaki sa ruwa?
bayyana.
shi ya jawa kansa ruwa, kai ka jawa kanka ruwa wallahi.
Amma yarinya barikin ki ba ta yi wasu ba ke.
Kai ka ja za ka ga bariki.
Wallahi ƙarya ki. Wai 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 ni kika
Ka ga bariki.
Kinga.
mara?
Rabu da shi.
Ni kika mara?
Aiki banni kawai.
Rabu da shi.
Banni.
Ni kika mara?
An mare ka, an mari banza.
Ƙashin maza ne da ita. Ka bi ta a
Kaga kawai ka fito
Billahi lazi ko
hankali.
mata da kuɗinta
Wallahi
ƙashin jimina ne
ta
tallahi
da ke na nuna
huta.
baka san halin mai
maka ranki.
Ka fito mata da kuɗinta ta
kashi ɗaya ba ne a mata, na
Ƙarhin uwarwa ƙarya
huta.
rantse da girma Allah.
kike maƙaryaciya.
Baka san halin mai kashi ɗaya ba.
Ke ɗin banza wannan yarinya maƙaryaciya ce.
Kai, o ni kake ce, ni kake ce banza.
Ke ni la ilaha
Dawo da shi nan, yawwa yawwa yawwa, ta yadda za a yi ki
Ina magana kana bani
ni kike ja?
lakaɗa shi, lakaɗa shi da can.
an ja ka.
Ni kike ja?
Idan ka isa ka wani ba kace kai ɗan bariki ba ne kai ma. To ai ni ba ƴar barikin bace, neman halak na fito ana amma was iskanci na gwada iskanci na gwada iskanci.
Ke ɗaki jin gaya miki na fi ki iskanci. Na fi ki iskanci. Billahi lazi na ɗara ki bariki.
A girma mai
Ina magana kana ci min kafin iskanci ku
Shagalin duniya.
ratawa ya nufa
sa ido ku yi.
Ba
ko bai kai ba.
Ina magana kana ci min iskanci.
ke ɗin banza wace ce ke?
Ka casa shi.
A garejin
Wallahi casa shi. Tashin hankali.
garejin mata, garejin.
La ilaha la ilaha jama'a jama'a da
Oga! Oga!
jama'a.
Mata ya sako babin hira, a girma mai ratawa.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi Za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.